Taron tattaunawar, wanda ya mayar da hankali kan siffofin shugabanci na gari da muhimmancin hangen nesa wajen wakilci a jihar Zamfara, ya haɗa matasa, ɗalibai, 'yan kasuwa da sauran masu ruwa da tsaki. A wata sanarwa da aka fitar a ƙarshen tattaunawar, mahalarta taron sun ƙudiri aniyar ci gaba da inganta wayar da kan jama'a, shiga cikin harkokin dimokuraɗiyya da aiwatar da siyasar cancanta. Ƙungiyar ta kuma buƙaci shugabanni na gari masu ƙwarewa da cancanta su fito su yi hidima domin amsa muradun al'umma.
Mutane ya kamata su yi cinkaye da kansu, su zaƙulo al'umma, mutane waɗanda suke nagartattu, masu taimakon al'umma, masu kuma son yin abubuwa don mutane, su yi kira gare su su zo su nemi tsayawa takarkari domin su jagoranci al'umma.
Mahalarta taron dai sun yi kira na musamman ga sanannen mai aikin tawali'u kuma jagoran gidauniyar nan mai suna AUG Foundation, Abdulhafiz Umar Barau, da ya duba yiwuwar tsayawa takarar kujerar ɗan majalisar dattawa mai wakiltar yankin Zamfara Tsakiya, inda suka bayyana shi a matsayin jagora wanda wakilcinsa zai biya muradun al'umma na samun shugabanci mai inganci da kuma kishin jama'a.
Hurumi ne na dukkanin ɗan ƙasa da idan ya ga nagartaccen mutum ya yi amfani da duk damar da yake da ita cikin abin da doka ta tanada domin su yi kiran gare shi. Wannan gamayya ta matasa, bisa ga wani haziƙin mai taimakon al'umma wanda ake kira Malam Abdulhafiz Umar Gusau, aka yi kira gare shi da cewa ya kamata ya dibi kiran al'umma, gada ya watsa musu ƙasa ga ido, ya zo ya tsaya takarar sanata ta Zamfara Central in Allah ya kai muna rai.
Sai dai mahalarta taron sun bayyana cewar wannan ƙuduri ba yaƙin neman zaɓe ba ne kuma ba goyon bayan wata jam'iyya ba, illa dai matsayar 'yan ƙasa ce ta demokuraɗiyya wacce ta dogara kan 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma yin haɗin kai kamar yadda doka ta tanada. Bello Sani Maradun, labarun NTA.